Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafa kafaɗar Fina ta yi cikin nuna alhini ta ce, "Ai kuwa ƙawata, dole mu ɗauki babban mataki a kanta. Bata isa ta zo da rana tsaka ta raba ki da abin da abu mafi soyuwa a gare ki ba, ko ita ɗin banza. Kin koyi amfani da maganin da na kawo miki kuwa?" Sosai ma kuwa, amma kin ga shiru. Anya ko maganin bokan nan ko yana yi, Zubi? Domin ni ban gani ba wani, babu wani canji ko ɗaya. Dam ƙirjin Zubi ya bayar, amma da ke 'yar duniya ce sai ta make ta ce, kai domin bokan nan kaf inda su Momi suke zuwa ba wanda ya kai shi aikinsa, irin wannan aikin ba a yin sa, ba a yi masa garaje. Ki bari mu gani, bari mu gani nan da sati 3. To mu jira, amma yanzu ma sai mun je mun yi wa wannan ƙwailar kashedi. To ki bari a tashi. Nan suka yi ta tsinewa Intisar. Ɓangaren Mima ko sosai rawar da yayi da Intisar ta ƙona mata rai, hakan ya sa ta kira Momi a waya kamar za ta yi kuka ta zayyana mata abin da ke faruwa. Daga ɗaya ɓangaren Momi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, duk duniya Abdallah ba shi da wata mata da ta wuce ki, ko ubansa bai isa ba bare me kai bare shi, me aka yi shi da zaki tsaya kina zubar min da tsadaddun hawayenki? Ki kwantar da hankalinki, kar ki nuna masa kin ji haushin abin da ya faru, kina ji kin ji ni? Ni na san yadda zan yi da shi." Tom Mommy. Nan ta kashe ta goge hawayenta ta yi kamar ba abin da ke damunta. Sosai aka shiga gabatar da program, yayin da gagurtattun masu kuɗi suka yi ta ɓarin naira kamar ba sa so, har aka zo yanka kek. Ango ya gutsura ya ba wa amaryarsa a baki, ita ma amaryar ta gutsura ta ba wa angon nata. Matsawa Intisar ta yi ta yanko kek ɗin da niyyar ba wa Asma'u, ya zuba a kan tsadaddun takalmin namijin duniya. Jikinta ne ya shiga rawa sakamakon ganin kan takalminsa da ke wanda kek ɗin ya zuba. Lokaci ɗaya oily eyes ɗinta suka tara ruwa, murya na rawa tace, "Sorry sir." Ɓangaren namijin duniya ko sosai ran shi ya kai ƙololuwar ɓaci. A tunaninsa da gangan ne ta yi masa hakan saboda ta zo tozarta shi a gaban abokansa. Hakan ya sa zuciyarsa ta hasala, ba abin da yake yi sai huci. Hakan ya sa shi zama kan wata resting chair, ya ɗaga idanunsa da suka rina saboda tsananin ɓacin rai ya zuba wa Intisar da zuwa wannan lokacin hawaye ya gama wanke mata fuska saboda tsabar tsoron hukuncin da zai mata. Murya na rawa ta ƙara cewa, "Sorry sir, wallahi ban san ya zubar maka akan takalmi ba." Saurin ɗaga mata hannu ya yi cikin ɓacin rai gami da isa da izza, daga a gadarance ya ce, "Ki ma bar ɓata bakinki wurin bani haƙuri, domin ba zan taɓa haƙura ba sai na hukunta ki daidai da abin da kika yi min, saboda baki san darajar kuɗi ba shi yasa kika sa min wannan ƙazamin hannun naki mara tsarki kika lalata min takalmina. Ke wace ce?" Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri akan kumatunta jin irin rashin mutuncin da ya yi mata. Da ƙyar ta yaƙi zuciyarta don ba ta so ta biye musu su raba hali. Cikin muryar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri sir, wallahi ban sani ba." Taɓe baki namijin duniya ya yi a gadarance ya ce, "Ki sa harshen ki ki lashe na jikin takalmin nan in kina son in haƙura. Kafin na ƙirga uku ki lashe." Ya ƙarasa zancensa tare da ƙara haɗa fuska. Jin abin da ya ce ba ƙaramin girgiza mutanen hall ɗin ya yi ba. A hankali ta duƙa da niyyar lashe kek ɗin. Kowa ya ba da attention ɗin lashewa za ta yi. Wasu daga cikin mutanen hall ɗin sun rurrufe idanunsu saboda tausayin da ta ba su. Sai buɗe idanu suka yi suka ga bata ta bar hall ɗin gabaki ɗaya. Sosai ran namijin duniya ya kai ƙololuwar ɓaci, ɗaga idanuwan da zai yi ya ga wata mai kama da Intisar ta sa hanky tana share masa kek ɗin. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri sir." Tana gama faɗin haka ta bi bayan yayar ‘yar uwarta ta. Hakan ya sa namijin duniya ya fice a hall ɗin ranshi a ɓace. Zaune suke a gaban Boka Tsula, uwar gwarama na zayyana masa labarin Zaid. Wata uwar dariya Boka Tsula ya yi tare da gintsewa lokaci guda ya ce, "Ba sai kin ƙarasa ba, ki kwantar da hankalinki. In dai kan wannan ƙaramin alkakin ne, in dai za ku cika sharaɗan da zan gindaya muku, auren Jamila da Zaidu kamar an ɗaura ne, amma fa sai da.
Sai dai mu ci galaba akan Zaidu, amma wannan shaiɗaniyar yarinyar kullum sai ta yi addu'a, shi ko yana da sake da ita, yana da sake da ita. Tsaki uwar gwaron ma ta yi haɗe da cewa, ai wannan munafukar uwar tata kullum sai ta sa su a ɗaki, ina jin su sun yi ina jin su suna yi, ai so nake boka duk yadda za a yi bana so yaron nan ya auri yarinyar nan, saboda na ci alwashin in dai ina numfashi ko zan rasa zanin ɗaurawa ne ba zan taɓa barin jinin Aminatu ya ji daɗi a duniya ba, sai dai su gani a wajen wani ba dai su ba. Boka ka yi koma menene zan aikata in dai buƙatata za ta biya. Wata uwar dariya Boka Tsula ya ƙara fashewa da ita lokaci ɗaya, kuma ya ɗaure fuska cikin muryar mara daɗin sauraro ya ce, sharaɗi na farko shine yau dole in sadu da Jamila domin akwai wani magani da zan zuba mata a jikinta. Sai abu na biyu kuma zan baku wani turare da za ta yi hayaƙi da shi da za ku sha mamaki, domin Zaidu zai zama tamkar raƙumi da akala tsakaninsa da Jamila sai yadda ta juya shi. Abin da nake so da ku, dole in kun yi turaren ya shaƙa, in ba haka ba akwai gagarumin matsala matsawar bai shaƙa ba. Wani daɗi ne mai mamaye uwar gwarama ta ce, ai boka in dai wa'innan sharuɗan ne babu wata matsala, bara na baku guri ka ji daɗi, bara in baku guri ka ji daɗin zuba mata maganin da kyau, sannan za mu yi turare dolensa ne ma ya shaƙe sa dan uban shi bai isa ya lallatsa mun sharri bai isa ya lalata mun shiri ba. Jamila, ki saki jikinki da Boka Tsula sosai saboda ya zuba miki maganin nan sosai yadda lokaci ɗaya mai jan kunnen nan zai manta da wannan sakarar yarinya. To Umma, kin san dai zan iya ba da komai nawa matsawar burina zai cika na aure mai jan kunnen nan. Yauwa tawa. Nan ta miƙe ta fita bakin bukkar Boka Tsula ta bar su a can suna sheƙa ayarsu. Bayan kamar one hour sai ga Jamila ta fito daga bukkar tana gyara zani, ta ƙarasa gurin uwar gwarama ta ce, ga na turaren ma ya bani da kuma wannan ai a barbaɗa a ƙofar ɗakin su Intisar ta tsallake su da ummansu. Yauwa ‘yar albarka, ki kwantar da hankalinki, zaki sha mamakin yadda lamarin zai canza lokaci ɗaya. Yauwa Umma na, ina alfahari da ke, ni ma haka. Mu yi mu tafi, dare na yana yi. Nan suka tafi kowannensu zuciyarsa cike da farin cikin samun nasara da suke fata. Ƙarfe 10:30, tun da ya koma guest house ɗinsa ba abin da yake yi sai Safa da Marwa yake, yana tunanin irin mummunan matakin da ya kamata ya ɗauka akan Intisar. Katse shirun da suka yi Ahmad ya yi ta hanyar cewa, wai yanzu me abin yi ne? Yarinyar nan fa ta kai maƙura wurin raina ka fa. A ce tana ƙasanka saboda rainin hankali ka sa ta ta yi abu ta ƙi a gaban bainar jama'a saboda ta nuna wa duniya irin rainin da ta yi maka. Dole wannan karon mu ɗauki mummunan mataki a kanta, sai ta yi da na saninka a rayuwa ko ya kace Adam? Maganar ka gaskiya ne Ahmad, dole ne mu san abin yi gaskiya. Ni ina ganin me zai hana mu sa yaran namijin duniya su yi raping ɗinta? Ina ganin shine best solution. Tun kafin ya ƙarasa maganar namijin duniya ya juya gare su a fusace cikin yanayi da tun tasowarsu ba su taɓa ganin shi a cikinsa ba suka ji ya ce, "What? Anya Ahmad kana kuwa da hankali kuwa? Raping ɗinta fa kace? Ai ko wani na gani yana niyyar lalata rayuwarta sai inda ƙarfi na ya ƙare, bare ni da kaina. Insha Allahu in sa Allah ya kyauta. In ƙanwarka ce zaka ce a yi mata haka?" Jin yadda yake huci ne ya sa su kafe sa da idanu. Dafa shi Ahmad ya ce, "Cool down my man, irin wannan harzuƙa haka sai ka ce wata ƙanwarka ko matarka, ka bari a yi mata abin da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da shi ba. A ganin ka bai kamata a ce da class ɗinka da komai naka mu tsaya ‘yar wannan yarinyar ƙaramar alhakin tana raina mana hankali ba. Duka nawa take da har za mu dinga wasting time ɗin a kanta? Kaga malam, ko kana so ko baka so dole haka za a yi, gwara a yi a wuce wurin. Ni ina tunanin ma ni zan sa a ɗauko ita na more wannan shegen jikin nata mai mugun Mai mugun tayarwa da mutane hankali, dama na daɗe ina sha'awarta. Haba Adam, kayi kaɗan, kayi kaɗan, kamar ba amarya za a kawo maka ba, ba za a kawo maka ba jibi, ka bar ni in shana kawai. Sai dai in mu duka za mu mora, domin ni ma na daɗe ina kwaɗaituwa da wannan ƙatuwar jiki nata. Ba za a bar ni a baya ba. Bara na kira Damusa su ɗauko min ita a yau, da ita za mu yi koɗumo. Ko ya kace Adam? Haka yayi, amma kuma wani hanzari ba gudu ba. In yana ganin wannan shawara ba ta yi ba, me zai hana ya bi tawa shawarar ta baya? Sosai ran namijin duniya ya kai ƙololuwar ɓaci, lokaci ɗaya idanunsa suka sauya kala, yayin da jijiyoyin kansa suka tashi ruɗu-ruɗu, saboda ya san halin abokan nasa, in dai suka ga yarinya ko ɗiyar uban waye ne sai sun sa an ɗauko musu ita. Ɗago jajayen idanunsa yayi ya zuba akan aminan nasa cikin takaici ya ce, "Ya ishe ku haka, bana son irin wannan zancen banzan naku, kuma wallahi duk wanda kuka sa ya ɗauko ta sai da uwarsa ta haifi wani, domin in dai ina numfashi ba zan taɓa bari wani ya ɓata mata rayuwarta ba." Mamakin yadda ya haƙiƙance yana zazzaga musu masifa ne ya kama su Ahmad, domin tunda suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin namijin duniya a cikin irin wannan yanayi, irin wannan hali ba. Dafa shi Adam yayi ya ce, Anya ko abokina ba kamu ba kuwa? A tunanina in ka ji wannan shawarar tamu murna za ka yi, amma sai muka ga akasin haka, saboda irin abin da yarinyar nan take maka ya yi yawa. Duk fa abin da ka ga muna yi saboda farin cikin ka ne muke yi, ba don wani abu ba. Matuƙar fusata ya ce, "Wannan ba mafita ba ce face shawarar banza da wofi wanda za ta kai ni ta baro ni. Wannan shine abu mafi muni da ƙazanta wanda za ku aikata a cikin rayuwarku, domin na rantse da wanda raina ke hannunsa, idan ɗaya daga cikinku ya kuskura ya taɓa ko da tafin hannunta ne sai na salwantar da rayuwarsa. Dan ba zan nuna na san ku ba, wallahi sai na nuna muku true colour ɗina nan, dan zan baku mamaki. A duk biye-biyen matanku ban taɓa sa muku baki na ba, zan sa muku baki ba. Don haka salin alin idanuwanku su bar wannan yarinyar, in ba haka ba za ku san wane ne Abdallah." Da mugun mamaki suke kallon sa jin furucinsa, kasa furta komai suke yi sai kallo da ke nuni da tsantsar al'ajabi da suke bin sa da shi. Baka jin ƙaran komai face saukar numfashinsa da ke fitarwa kamar wani mayunwacin zaki. Ganin irin kallon da suke bin sa da shi ne yasa a zuciyarsa ya ce, "Ni Abdallah me ke damuna ne? Me ke damuna ne? Me na faɗa musu na ga suna bina da kallon mamaki? Na rasa me ke damuna akan wannan kucakar yarinyar ne." Da ke miskilin ƙarshe ne, ba za ka lura da yanayin da yake ciki ba, sai ma wani ƙara shan kunu yayi ƙara a zuciyar shi. Ahmad ya sai kunu da ya ƙara. A ajiyar zuciya Ahmad ya sauke, kana ya kafe sa da idanu na wasu mintuna, a hankali ya furta, "Kad dai ka fara son ta ne my man?" Wani banzan kallo namijin duniya ya watsa masa haɗe da haɗa girar sama da ƙasa ya ce, "Bana son maganar banza, me ya kawo maganar so a cikin wannan zancen kuma?" Adam da mamaki ya gama cika sa ne ya ce, "Daga cikin kalamanka za a fahimci akwai kishin yarinyar nan mai ƙarfi a tattare da kai, domin ba don soyayya babu abin da zai sa ka faɗa mana maganganu irin wannan wadda tun tasowar mu baka taɓa faɗa mana ba." Ajiyar zuciya ya sauke, sai yanzu ya tuna irin abin da ya yi wa aminan nasa. Dafe kai yayi tare da cewa, "Babu ɗigon soyayyarta a cikin zuciyata, asali ma tsananta nake mai tsanani, ko wa'inda suka fita aji ma ban kula su ba ma bare wata ita. Ko na rasa matar aure ne ba zan taɓa auren wannan ƙwailar yarinyar ba, wadda ko ƙirjin kirki ba ta da shi. Wa'inda suka fita komai ma ba sa gabana bare wata. Amma ku tuna laifin da ta aikata bai kai in ɗauki wannan hukunci a kanta ba. Baya ga haka ba zan so a ce an yi wa ‘yata, ƙanwata ko kuma matata irin wannan ba. Shin me zai sa ni na ruguza wata rayuwarta? Duk abin da na yi, na yi sa ne domin tana ƙarƙashina, bana so ta ɓata min suna a idanun duniya.
Kai suka jinjina cike da gamsuwa da kalamansa. Murmushi Ahmad ya yi ya ce, "Wallahi har na yi zaton ko ka faɗa tarkon ƙaunarta ne." Taɓe baki namijin duniya ya tare da shafa lallausar suman kansa da ta sha gyara ya ce, "Allah ya kyauta. Wa'inda suka fita komai ma ba su ishe ni kallo ba, bare kuma ita. Bana son haka, mu bar wannan zancen. Sorry man, kawo kunnenka ka ji wata hanyar mafi sauƙi da ta kamata mu yi maganinta cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba." Ok. Nan ya matsa Ahmad ya raɗa masa magana a cikin kunnensa wadda ni kaina real issue ban ji ko me yake ce masa ba. Sai gani nai namijin duniya ya saki wani irin killer smile wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Bayan wani lokaci suka miƙe suka tafi gida, zuciyar kowannensu cike da farin cikin samun mafita akan Intisar. A ɓangaren Intisar ko, tun da ta dawo gida take kuka. Hankalin Khadija ya yi mugun tashi ganin yadda ‘yar uwarta take ta kuka ta ƙi magana. Murya a raunane Khadija ta ce, "Antina, wai sai yaushe zaki daina zubar da tsadaddun hawayenki akan abubuwan da ba su taka kara sun karye ba ne? Sanadin kukan nan naki yasa ƙannenki a gida sun raina ki, a waje ma kina niyyar jawa kanki wani rainin. Ganin kina masa kuka yasa yake ƙara raina ki. Dan Allah abin da nake so da ke, ko ya miki abu don ya ɓata miki rai da yayi, kar ki ƙara nuna masa ko a fuska kin ji haushi. Idan ya ga yana miki abu ba kya damuwa, haushi zai koma yana ji. Ki share hawayenki, kin ji antina? Magana antina maganin kukana. Idan kina kuka ni kuma waye zai share min nawa kukan? Ina son ki yi min wani alƙawari, anti." Sosai kalaman Khadija suka yi tasiri a zuciyar Intisar. Ta share hawayen ta ce, "Ina jin ki, Kadi." "Anti, ki yi min alƙawarin duk inda kike zaki zama mai ƙarfin zuciya, ba komai zaki riƙa yi wa kuka ba, don ko da ya cancanci hakan kar ki yi a gaban maƙiyanki." Wani murmushi ne ya subuce wa Intisar wanda har sai da beauty point ɗinta ya suka lotse. Ta ce, "Na yi miki my small sister insha Allah. Yauwa, gwara da kika faɗa mata, Kadi. Ni ma tunani nake bata wannan shawaran ta ƙi ji." Nan suka yi hirarsu cike da nishaɗi. Bayan wani lokaci suka raka Hauwa'u har gida, sannan suka dawo cikin farin ciki suka nufi ɗakin umman tasu. After one week, abubuwa da yawa sun faru, a ciki ko har da soyayya mai ƙarfi tsakanin da ke gudana a tsakanin Zaid da kuma Intisar, wanda a yanzu ba sa iya cika one hours ɗaya bai ji ɗaya ɓangaren ba. Namijin duniya kuwa duk abin da ya san zai yi ya ɓata ma Intisar rai shi yake yi don ya ga fushinta. Bata taɓa nuna masa ta ji haushi ko da abin ya ɓata mata rai, sai dai ta nemi wani wuri inda ta san bai magani, inda ta san ba mai ganinta ta sha kukanta, domin ko bata takale shi ba shi sai ya takale ta. Abu kaɗan za ta yi ya shiga lallatsa mata jiki ya ce shine punishment ɗinta, ko kuma ya shiga kissing ɗinta da sunan hukunci. Ɓangaren ta da Zaid ko shirye-shiryen biki umminsa ke yi ka'in da na'in, domin abban shi ya ce baya son a wuce satin nan ba a yi bikin ba, saboda yadda Zaid ya ba su labarin yadda suke yi da uwar gwarma da kuma alƙawarin da ya yi na baya son bikin ya wuce sati ɗaya. Zaune take a ofis ɗin namijin duniya, waya manne a kunnenta, sai zabga murmushi take yi tace, Me yasa kake amsan na Hauwa, ni nawa ba kake cewa baka so?" Daga ɗaya ɓangaren Zaid ya ce, "Haba my hundred fiyo ɗina, ni na iya saka miki suna, sai ni ne zaki ji kunyan sa mun suna? Ni me yasa ban ji kunyar canza miki suna ba? To ni dai ki zaɓar mun." Ya ƙarasa zancensa cike da shagwaɓa kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "To ɗan ummi, ai kai namiji ne." Ya ta kai au my 100% pure, kina nufin mu maza ba mu da kunya kenan?
Zare sexy eyes ɗinta ta yi kamar yana kallonta ta ce, "Ni na isa faɗa ma my husband to be ɗin ni na isa na faɗa my husband to be ɗina ba shi da kunya." Cikin jin daɗin sunan da ta kira shi da shi ya ce, "Wow, ɗan ƙara faɗa in ji, amma sunan ya min daɗi sosai." Cikin shagwaɓa da ta riga da ta zame masa jiki ta ce, "Ba zan faɗa ba, ni dai ba ruwana." To na ji da wannan sunan kike, to na ji da wani suna kika sa a number na, a number ta, ni ma zan faɗa miki sunan da na saka akan number taki. Cikin shagwaɓar murya ta maƙe kafaɗa kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, "Na ƙi wayonka, ba sai ka faɗa min, kowa ya riƙe nasa." Dariya Zaid yayi tare da cewa, "To shikenan, tunda ba za ki faɗa min ba, amma dama Ummi ta ce in faɗa miki ki sanar da su Umma gobe za a kawo lefe." Tamkar Tom, zan sanar da su insha Allahu. Yauwa, anjima zan shigo da yamma, zan kai ki ki gaida Umma. To Allah ya kawo ka lafiya.